Gaskiyar magana, kada ɗaya a cikinmu ya yadda ya bari social media ta zama gurin da zai mayar gurin tozarta mutane da wulaƙanta mutane da yin waɗansu abubuwa da suka saɓa wa shari'ar musulunci. Saboda duk abin da mutum yake furtawa a wannan kafa ta sadarwa, Facebook, YouTube, WhatsApp, a TikTok, Twitter da dukkan wata hanya da take zama hanya ce ta yaɗa al'amura, to ka sani duk abin da ka yaɗa zai iya zama dawwamamme. Ka mutu ka bar shi, rubutu kai za ka mutu ka bar abin da za a rinƙa karantawa. Bidiyo kai za ka mutu ka bar bidiyon da za a rinƙa kunnawa. Audio recording kai za ka mutu ka bar abin da kunnuwa za su rinƙa saurare. Wallahi duk abin da ka rubuta mummuna wani ya karanta, ko bayan mutuwarka sai Allah ya rubuta masa zunubi. Duk abin da ka yi bidiyonsa wani ya kalla, ya yi filayen ɗinsa ya kalla, sai an rubuta masa zunubi ko bayan mutuwarka. Haka duk abin da ka kuskura ka sana'anta shi wani ya ji sa wanda yake haramtacce, ko bayan ranka sai Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta maka zunubi. So da haka ƴan uwa musulmi, mu iya bakin ƙoƙari mu yi taka tsantsan gurin ganin meye za mu aiwatar a wannan kafa ta sadarwa. Don tabbas wannan kafa ta sadarwa tana zama nadama ga waɗansu, musamman kafar sadarwa ta TikTok. Ka ga mace tana rawa tamkar tsirara, kai ka ce wannan ba ta da iyaye, kai ka ce ba ta da maluma, kai ka ce ba ta da yayyi da ƙannai. Ta manta cewar gobe insha Allahu ita uwa ce a gurin wani ko wata. ‘Ya'yanta za su taso su ga abin da ta sana'anta lokacin ƙuruciyarta, wanda hakan zai zame mata nadama. Wallahi a yanzu haka da muke magana, akwai wanda sun kwanta sun mutu, kuma ana nan ana playing ɗin bidiyoyinsu na abin da suka aiwatar na alfasha da faɗala da fasikanci. Kaga mutum ko kunyar Allah da mutane baya ji, ya fito yana maganganu na batsa, mutum ya fito yana kwanzama ashar. Kaga mutum yana magana irin yadda ka san maganganu na maguzawan faɗi. Wallahi mu sani ba mu da.